Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. To wata 6 aka tsayar da maganar ɗaurin auren Alhaji Nura da Sa'ida, wanda kuma a lokacin ya daidai da lokacin da Khalid zai kammala karatunsa ya dawo gida. Don kuwa duk wainar da ake toyawa Khalid ba shi da labari, duk da cewa suna waya da mahaifin nasa, amma bai gaya masa komai ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. To kafin mu fara, bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu masu yin kwamen a wannan littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga Muna Abbas, da fatan na faɗi sunan daidai, wadda ita ma ta yi ƙoƙari wajen yi mana kwamen a wannan littafi. Sai kuma godiya da fatan alkhairi ga Fatima Abdullahi, wadda ita ma tana yi mana ƙoƙari. Muna ƙara miƙa godiya da fatan alkhairi ga Salma Musa babbar yaya. Ina miki fatan alkhairi. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi gare ki baiwar Allah. Mun gode da kwamen ɗin da kike mana. Sannan muna ƙara miƙa godiya da fatan alkhairi ga AM Abdallah. Fatan alkhairi gare ki Naja'atu Aliyu. Mun gode da gudunmawar kwamen da kuke mana. Godiya da fatan alkhairi gare ku ɗanbin masu saurare waɗanda ba ku sami damar yin kwamen ba, waɗanda suke mana liking da sharing. Muna matuƙar godiya. Ya kasance saura wata 2 da auren Alhaji Nura ya tafi China domin shigo da kaya, kuma aƙalla zai kimanin wata ɗaya ko fiye da haka kafin ya dawo. Sosai na ji rashin daɗin tafiyarsa, don a yanzu kusan kullum muna tare da juna. Ni da shi mun yi wata iriyar shakuwa sosai, ina jin sonsa a cikin raina saboda yana da sauƙin kai. Kuma duk abin da nake so Alhaji Nura yana so. Wannan dalili ne ya sanya nake marmarin aurensa, domin ina da muradin cewa duk abin da nake muradin samu a wurin ɗa namiji to zan samu a tattare da shi. Ko da Alhaji Nura ya tafi, kusan kullum muna tare da shi a waya, yana ɗauke min dukkanin kewar da ke damuna. Satinsa 3 da tafiya Khalid ya dira a gida, ya dawo cikin farin ciki da nasara domin duk takardunsa sun yi kyau. Abin da kawai ya rage wa Khalid yanzu shine aikin yi. Khalid ɓangaren zane-zane ya karanta, duk da kafin ya fara karatun sai da aka ba shi shawara akan ya canja darasi, amma ya ƙi, ya ce wannan shine abin da ya fi so a ransa. To yanzu gashi Khalid ya yi karatunsa ya gama, saura fafutukar neman aiki. Shin wani kamfani ne za su ɗauke shi aiki? Tun lokacin da Khalid ya dawo, wannan ita ce fargabar da take damunsa. Kullum fafutukarsa kenan neman aiki, babu dare ba rana, baya zama tun da ya dawo gida. Duk inda Khalid ya nufa babu nasara. A ƙarshe dai Khalid ya ajiye takardun nasa, abokinsa Salim ya samar masa a daidaita sahu ya fara ja. To sai a wannan lokaci ne hankalinsa ya kwanta, domin Khalid a rayuwarsa ya tsani ya gan shi zaune a gida garjeje da shi yana ɗorawa mahaifinsa nauyi. Bayan sati 3 da dawowarsa, wata rana da safe ya fito yana shirin fita. Yana tsaye a ƙofar ɗakin Goggo suna magana. Goggo ta ce, Khalid, sabgogi ya sa har yanzu ka kasa zama na shaida maka abin da yake faruwa. Ba tare da ya bawa maganar ta mahimmanci ba ya tambaye ta, me kuma ya faru bayan bana gidan? Ta ce masa, shigo ciki ka zauna mu yi magana. Agogon hannunsa ya kalla kafin ya tuɓe takalmarsa da nufin shiga ɗakin. Bayan Khalid ya shiga ɗakin ya zauna, a nutse Goggo ta dube shi tare da faɗin, ka san an karɓi sadakin Sa'ida ko? Ya yi mata wani irin kallo cikin sauri, bakinsa na rawa yana faɗin, ban gane me kike nufi ba. Ban gane me kike nufi ba Goggo, ya maimaita mata yana yi mata wani irin kallo. Goggo ta ce masa, to Alhaji Nura dai ya sami galaba a kanka. Domin wata 4 da suka wuce, Alhaji Nura ya aiko da sadakin Sa'ida. Tuntuni magana ta yi nisa.
Yanzu haka maganar da nake yi maka, gobe in Allah ya kai mu za su kawo lefe. Wani irin gumi ne ya tsinke masa, yana sa hannu yana katse gumin da ke goshinsa tare da girgiza kai, ya ce, "Gogo, Alhaji Nura bai sami galaba a kaina ba. Wallahi gogo, ni ke da galaba a kansa." Jiki a sanyaye ta ce masa, "Khalid, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Ka ji ko? Wataƙila babu alkhairi ne a tsakanin aurenka da ita, shi yasa Allah ya." "Gwaggo, ya kike irin wannan maganar ne? Wallahi akwai alkhairi a tsakanina da ita. Ki daina faɗin wannan maganar, idan kina faɗa zuciyata za ta tarwatse." Tsaro gwaggo ta yi tana kallonsa, jikinsa sai wata iriyar kyarma yake yi. Alhaji Nura ya ba da sadakin Sa'ida. Yana zaune, lallai dole ne ya ɗauki mataki a kan wannan al'amari. Na yi rantsuwa sai ya aikata aika-aika matuƙar bata janye maganar auren mutumin nan ba. Tashi ya yi ya fita daga gidan. Gogo tana ta famar kiransa, ko wayuta bai yi ba. Tunda na doso layin gidan namu na hango shi zaune a ƙofar gida shi shi kaɗai. Gabana ya ringa faɗuwa. Ina mamakin zaman da yake yi shi kaɗai a ƙofar gidan. Bayan kuma yana da abin yi. Ko da na ƙaraso ban kalli inda yake ba. Na shige sauran abuna, ya yi saurin biyo bayana, hanya ya tare min yana yi min wani irin lalataccen kallo. Rai a ɓace na ce masa, "Me hakan? Ko iskancin zaka gwada min?" Girgiza kai ya yi, zuciyarsa da fuskarsa a cunkushe, yana faɗin, "Soyayya ta kika yi wa haka ko? Anti Sa'ida, ni Khalid kika watsawa ƙasa a ido ko? Ashe har kin karɓi sadakin wancan ƙaton mutumin, ni kin bar ni ina dakon soyayyarki. Kin bar ni ina fama da dakon soyayyarki a cikin zuciyata, Anti Sa'ida, ni zaki yaudara ko?" A fusace na ce masa, "Khalid, baka da hankali ko? Ka dube ni ka dube ka, don Allah don Annabi, me zan samu a tare da kai? Ka faɗa min me zan samu, me za ka bani idan na aure ka, suwa zan nuna wa kai na ce wannan ne mijina?" Cikin ƙarage da ɗaga murya take maganar tana nuna shi da hannu. A fusace ya kama hannun nata ya murɗe shi. Jikinsa na rawa yana huci tare da ziffa, ya ce, "Ni kike gaya wa wannan maganar ko?" Hannuna na fuske a tsorace na nufin shigewa gida. Ya fusgo ni na faɗa a saman ƙirjinsa, na dinga jin ƙirjinsa yana sama da ƙasa. "Wallahi sai na shayar da ke ruwan mamaki, sai na karya alƙadarin ki, Anti Sa'ida, kin raina ni ko? Ne har kike nunawa da hannu kina yi man kallon ƙasƙanci. To ki rubuta ki ajiye cewa Khalid namiji ne kuma jarumi ne a cikin maza." Fisgewa na yi daga jikinsa da mugun sauri na shige gidan, gabana yana dukan uku uku. Wannan bala'i da masifa da me yayi kama ya ishe ni. Zamewa ya zauna a gurin yana huci da mayar da numfashi, babu shakka zai nuna mata shi ba tsaranta ba ne. "Ke kuma me yake faruwa kika shigo gida kina ta huci?" Goggo ce take wannan maganar tana binta da kallo a lokacin da ta shigo gidan. Raina a ɓace na ce mata, "Wato gogo, baki dai jawa Khalid kunne ba ko?" Da sauri ta ce min, "Wani Khalid kuma, Sa'ida? A ina kuka haɗu? Khalid da tun safe baya gidan." Na ce mata Khalid ya dawo daga duk inda ya je don ya riski dawowata, kuma ya riski dawowata, ya tare ni a soro yana yi min wasu maganganu na banza. "Gwaggo, ina so ki ja masa kunne, wallahi tallahi idan bai daina yi min shirme ba, zan ɗauki mataki a kansa mai tsauri." Jiki a sanyaye gwaggo ta ce min, "Mai da wukar hakima, kar ki ɗauki tsatsauran mataki a kansa, idan ya dawo zan yi masa magana, zan ja masa kunne." Ajiyar zuciya na sauke na shige ɗaki, raina duk a ɓaci. Ina matuƙar baƙin ciki da irin iskancin da wannan yaron yake min, ya ringa daƙumar jikina ba tare da yana shakkata ba. Sai wajen kimanin ƙarfe 10:30 ya shigo gidan, domin ni har na soma bacci. Ƙasa ƙasa nake jin muryar su suna magana, tana gaya masa, "Khalid, ka san Alhaji Nura yana da kuɗi. Ina tsoron kar ta gaya masa, ka san ba za ka iya shari'a da shi ba." Cikin takaici da baƙin kishi ya ce, "Ai dama shi ya yi kaɗan na yi shari'a da shi, da ubansa zan yi." Gogo ta buɗe baki tana kallonsa tare da faɗin, "A'a Khalid, me kuma ya kawo zagi?" Ya ce, "Kin ga gogo, maganar nan ta isa haka, Allah ba zan yarda ba."
Yana ƙarasa maganar ya miƙe ya nufi gurinsu, yana tafiya yana tangaɗi kamar wanda ya sha kayan maye. Ɗakinsa ya buɗe ya faɗa cikin ɗakin ya kwanta a kan katifarsa. Yana fitar da wani irin numfashi mai matuƙar wahalar gaske. Gwaggo kuwa bayan fitarsa daga ɗakin addu'a ta shiga yi masa, muryarta tana rawa ta ce, "Ya Allah, ka sassauta wa wannan yaron wannan jaraba, Allah ka musanya masa da mafi alkhairi." Tausayi ta bani a lokacin da take addu'ar, na shiru ina kallonta har ta gama addu'arta ta ƙaraci kusur-kusur ɗinta ta kwanta tare da kara radiyo a kusa da kunnanta. Washe gari da yake Asabar ce, ina gama karyawa na kwanta domin na tara bacci ina so na rama. Cikin bacci na tsinci muryarta sama-sama tana faɗin, "Sa'ida, kin san yau bikin 'yar gidan Jummai ƙanwata, wadda muke 'yan maza zur da ita. Ki tashi ki shirya, ni na gama shiryawa." Cikin bacci na ce mata, "Gogo, ku je kawai, da yamma zan shigo gidan bikin, ni ina so na yi bacci ne." Ta ce, "To ai shi kenan. Za mu tafi da Rabi da Uwale." Na ce mata, "To sai na zo." Kwanciyata na gyara kawai na ci gaba da bacci na abuna. Ban san lokacin da ta gama kujiba kujibarta ta fice daga ɗakin ba. Rana gatse-gatse ya dawo gidan domin ya yi wanka. Khalid sam baya son zafi. Shi yasa kullum sai ya yi wanka sau biyu sau uku, musamman ma da zafi. Musamman ma yanzu da yake jan a daidaita sahu. Bayan shigowarsa gidan, shiru ya sami gidan, kai tsaye ɓangaren mahaifiyarsa ya nufa, ya ga ɗakin mahaifiyar tasa a kulle da kwaɗo. Jallabiyar jikinsa ya cire ya ɗauko ɗan abin wankansa wanda yake sanya sabulu, sam ya manta cewa sabulinsa ya ƙare. Hannunsa riƙe da ɗan abin wankan nasa ya fito ya aje shi a bakin rijiya. Kai tsaye ɗakin Gwaggo ya nufa da nufin ya ɗauki sabulinta ya yi wanka da shi. Don baya so ya ƙara fita sai ya yi wanka. Gabansa ya yi wata irin muguwar faɗuwa yayin da ya tsinkaye ta a cikin ɗakin ita kaɗai a kwance. Jikinta babu riga, ta yi ɗaurin ƙirji da wani zani na atamfa. Kuma ta yi kwanciyar rigingine ta dogare ƙafafuwanta a ƙasa. Zanin jikinta ya ɓantare gaba ɗaya, cinyoyinta a waje. Bacci take yi sosai da mafifici a hannunta. Ga dukkanin alamu idan zafi ya farkar da ita ne take yin fifita da shi. Lafiyayyar ajiyar zuciya ya sauke idanuwansa ƙurar a kanta. Yayin da yake jin wani irin abu na taso masa a dukkanin ilahirin jikinsa. Hakika a yau ne zai nuna mata shi namiji ne, a yau ne zai wargaza duk wani shiri da suka yi bayan bayanan. Wallahi ya yi rantsuwa sai ya nuna mata shi ba kanwar lasa ba ne. Fita ya yi da sauri daga ɗakin, ya je ya rufe babbar ƙofar gidan. Ya dawo ɗakin ya sa sakata kai tsaye ya dirfafe ta. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna kuma ƙara miƙa saƙon godiya ga ma'abota wannan shiri namu, wanda suke yi mana ƙoƙarin comment da liking da sharing. Sannan kuma muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu, sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Tana nan tana jiran ku. Ku gangara ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan wannan tasha da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan muna sanar da ma'abota wannan shiri namu na Ga Irin Ta Nan. Kashi na 22 zai fara zuwa ne akan wannan tasha tamu ta Farin Ciki Hausa Novels, wanda daga bisani za mu zo mu ɗora shi a nan. Masu buƙatar samun kashi na 22 a gobe idan Allah ya kai mu, to su kasance da wannan tasha tamu ta Farin Ciki Hausa Novel.